Sandar Makauniya, babi na 5. Ganin Hafsat ta ƙi cin komai ya sa dole ya ce a mata take away. Bayan ya biya komai suka fita, Zara bin bayan su tana ganin sun shiga mota ta hau acaɓa, ta ce duk inda suka yi ya bi su. Aliyu ya lura da ita sosai, ya yi mamakin ta, to me take nufi ya tambayi kansa, ba shi da amsa. Kai tsaye gidansa ya nufa bayan ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Zara sauka ta yi daga babur bayan ta biya su ta wuce. Kai tsaye gate ɗin ta nufa ta fara bubbugawa, mai gadi ya leƙo. Kallon ta ya sama da ƙasa ya ce, "Lafiya?" Cikin maganar ta ce, "Haba baba, ka bani guri na wuce, gurin Hisham na zo." Kallon ta ya tare da ɗaura fuska ya ce, "Wuce ki bamu guri, 'yar dauduwa. Nan ba gidan sakarai ba ne." Matsowa ta yi kusa da shi tare da cafkar wuyansa ta shaƙe sosai, ji tsoro domin ita kanta Zara bata san tana da ƙarfi hakan ba. Ta san duk abin da ya zo zuciyarta tana aiwatar da shi ne. Ta ce, "Za ka buɗe min ko sai ka ji ka a barzahu?" Da sauri ya gyaɗa kai daidai fitowar Ahmad. Da sauri ya ƙaraso tare da buge hannunta a wuyan mai gadi. Da sauri ta sake sa, cikin fushi ya ce, "Wai meye damuwarki da ni ne? Me ya kawo ki gidana?" Matsowa ta yi kusa da shi da sauri kuma ta matsa, abin da wani mutum bai taɓa mata ba shine Ahmad ya mata, wato kwarjini, sai ta kasa magana. Ya ce, "Maza ki ja ƙafarki ki bar min gida kafin na sa security su fitar min da ke." Sosa kai ta yi sannan ta ce, "Amma Hisham, ka bani mamaki da ka kasa gane ni, amma yanzu zan tafi kamar yadda ka buƙata, sai dai ka sani zan dawo." Cilla ƙafa ta fara tare da bonsewa ta fara tafiya. Haka Ahmad da mai gadi baki buɗe suka kalle ta. Kafin ya ja tsaki ya koma ciki, shi ma mai gadi ya bi bayansa da sauri don ji yayi kamar za ta dawo. Da sallama ya shigo cikin katafaren falon da ya tsaru iya tsaruwa. An kashe maƙudan kuɗi wajen tsara shi da kayan alatu na zamani. Wata hajiya ce wacce ba za ta haura shekaru 45 ba zaune kan ɗaya daga kujerun alfarma da ke falon. Ko da ya shigo bai bi ta kanta ba, da sauri ya nufi cikin wani ɗaki wanda shi kaɗai ke shiga ɗakin, sai kuwa Alhaji Mudi amininsa. Bin sai ta yi da kallo, lokaci guda wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Hajiya Falmata kenan, mata a gurin Alhaji Kabir. Mai neman takarar kujerar. Jagab ta koma ta zauna, hawaye ba su daina zuba a fuskarta ba. Yaushe za ta daina kuka? Yaushe hawayenta za su tsaya? Har abada? Zuciyarta ta ba ta amsa. Sosai ta fashe da kuka tare da ɗaga hannuwanta sama ta ce, "Ya Allah, gani gare ka, ka san irin halin da nake ciki. Allah ka kawo min agaji cikin gaggawa." Ta fashe da kuka sosai. Shi kuwa Alhaji Tafida yana shiga ɗakinsa da ke dundum ya fara wata magana da surkulle kafin wani haske ya bayyana. "Ai abubuwan da na gani sauran kaɗan biro na ya faɗi, domin fitsari na ji ya fara zubo min. Wani mutum na gani zundur haihuwar uwarsa a tsaye, kansa an masa aski, yayin da duk jikinsa babu wani irin zane ne a jikinsa da ja da baƙi, idanuwansa duka a buɗe, yayin da hancinsa ke fitar da wani hayaƙi, haka bakinsa a buɗe yake sosai. Gefe guda kawunan mutane ne a ƙasa har da gangar jikin wasu. Ga dai abubuwa nan babu kyawun gani." Daga ƙasan mutumin wani baƙin mutum ne, baƙi sosai, kai ne kawai ba jiki. Shi da ya fara magana cikin wani irin yanayi, murya mara daɗin sauraro, da alama shine dodon nasa, ya ce, "Tafida, ba za ka taɓa mulki ba idan har baka ba mu jinin wanda muka buƙata ba. Jininsa kawai ne zai yi tasiri da samun kwarjininka a gurin jama'a har su zaɓe ka." Jikin Alhaji Tafida har rawa yake. "Dodo, na yi alƙawarin baka koma jinin waye, tunda na baka mahaifiyata, na baka wasu daga jini na, waye ba zan iya baka ba? Ni jinin sarauta ne, bana buƙatar sarauta sai mulki irin na siyasa. Na yi alƙawarin baka koma menene, matuƙar zan yi kuɗi, zan yi mulki." Ha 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 ha, dodon nan yake dariya kafin ya ce, "Alhaji Mahmud, Mahmuda, Mahmuda mai abaya."
Duk da jikin Alhaji Kabiru Tafida ya yi sanyi da jin abin da dodon ya kira, amma haka ya ƙarasa jikin wannan mutumin da ke zindir, ya bugi kansa da ƙarfi yana yin wasu surutai, sai kuɗi suka dinga ɓulɓulowa ta cikin bakinsa. Sai da ya jiƙa jaka guda sannan ya ɗauki wata ƙwarya da ta bayyana jini ne a ciki, sha ya yi, sannan ya kinkimi jakar ya fita. A lokacin tana falon tana hawaye ya fito, wani kallo ya mata ya nufi hanyar fita. Cikin kuka ta ce, "Duk abin da kake shukawa ƙarshen ka na nan zuwa. Allah ba azzalumin bawa ba ne, Alhaji Tafida, Allah ya tona maka asiri." Ta idasa cikin ƙara da kuka. Juyowa ya tare da sakin wata dariya, "Ha ha ha ha. Falmata, har abada ina so ki sani asirina ba zai taɓa tonuwa ba, yana nan a rufe har ƙasa ta tashi." Cikin kuka ta ce, "Mulki da siyasa ne burinka, kuma har abada ba za ka samu ba. Ka sa wannan a zuciyarka, mugu azzalumi." Ƙarasowa ya yi ya sakar mata wani wawan mari, kuka ta saka da ƙarfi tare da zubewa gurin tana kuka kamar ranta zai fita. Ƙafa ya sa ya fita cikin gidan, yana fitowa ya saka key ya rufe ko'ina na ciki. Abin ya bani matuƙar mamaki da na ga wannan yankin shine ƙarami a cikin fat-fat da ke cikin gidan, kuma shine a baya can ƙarshen gidan, da alama babu wanda ke zuwa gurin domin sai an yi tafiya mai tsawo sannan za a kai wajen. Shi kansa a mota ya zo. Buɗe bayan motar ya tare da cilla jakar ciki, sannan ya shiga yana ya tada motar. Babban part ɗin da ya fi kowanne girma a ciki na ga ya tsaya, domin rassa ne har guda biyar a gidan, gida ne na family. Yana parking ya fito tare da shiga cikin nan hadimai suka fara gaishe sa, ko kallon su bai yi ba bare su saka ran zai amsa gaisuwar su. Sama ya nufa, Hajiya Balaraba zaune hamshaƙe cikin shiga ta alfarma, ga zinarai da gwalagwalai a wuyanta sai sheƙi suke. Yana shigowa ta dube su da murmushi, zaunawa yana mai da numfashi. Ta ce, "Lafiya na ganka cikin damuwa, Alhaji?" Ya ce, "Hajiya, ke dai bari kawai." Miƙewa ya zai shiga ciki, ta ce, "Amma kuma Saif ya kira da baka nan." Cak ya tsaya tare da komawa ya zauna ya ce, "Me ke damunsa?" Ta ce, "Maganar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, maganar kuɗi ce." Ya ce, "To me amfanin su tunda ina da su? Ai amfanin su kenan ba wa ɗana duk abin da yake so." Waya ya ciro tare da kiran wayar Saif wanda yake ƙasar England yana karatunsa, ko in ce shaƙiyanci a gurinsa yana karatu ne, amma babu abin da yake sai shagalinsa da matan Turawa. Manemin mata ne na ƙarshe da shaye-shaye. Dan hutu ne, mahaifinsa na ƙaunarsa fiye da zaton mai karatu. Zai iya yin komai akan soyayyar ɗansa, komai yake so bai rasa ba. Babu abin da ya nema ya samu. Babu abin da ya nema ya rasa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata shi, shi da ƙanwarsa Raihanatu da suke kira Riha. Dukansu a ƙasar waje suke karatu, mahaifinsu ya killace su, baya son komai ya same su, hakan ya sa tun daga sakandare a waje suke karatu har zuwa yanzu da Saif ke karatun masters ɗinsa. Ita kuwa Riha a SS2 take. Hutu kawai ke dawo da Riha gida. Shi kuwa Saif sai ya so yake dawowa, domin sosai ya tsani Najeriya. Saif ne ya ɗaga kiran mahaifinsa wanda a lokacin rungume yake da wata cika, dukansu tsirara, ya ce, "My dad, ya kake?" Ya ce, "Ina lafiya my son, ya karatun?" "Alhamdulillah," ya ba sa amsa. Sannan ya ɗaura da cewa, "Dad, mom ta sanar da kai buƙata ta?" Ya ce, "Yes, yanzu zan maka transfer ta account ɗinka. Kar ka damu, don ku nake neman kuɗin nan. Idan har kai da 'yar uwarka da mahaifiyarku za ku ji daɗi, to kowa ma kar ya ji." Ya ce, "Wow Dad, shi yasa nake son ka." Duka suka saki dariya. Ya ce, "Dad, yanzu zan shiga lecture, zan kira ka anjima, ka turan kuɗin yanzu." Ya ce, "Ok my son, ka yi karatu da yawa." Da haka ya yanke kiran. Hajiya Balaraba ta bi mijin nata da kallo cikin sakin murmushi na jin daɗi. Tana son yadda yake nuna tsantsar ƙauna a gare su. Tashi yayi ya wuce sama yana danna kiran Alhaji Mudi. Bayan ya ɗauka ya ce, "Na je ɗakin Dodo na ɗauko kuɗin, ina son ka turo a amsar maka da kuɗin nan a sayo makamai da bindigogi da kayan maye waɗanda za a ba wa yaran nan 'yan bangar siyasa." Alhaji Mudi ya ce, "Ok, hakan ya yi." Sannan ya yanke kiran. Turawa Saif 300,000 ya yi, sannan ya kwanta cike da tunanin hanyar da za su ci Gaba da yi domin ganin sun samu mulkin nan ko ta halin ƙaƙa, da ganin yadda za su dakatar da Alhaji Mahmud Mai Abaya, gwamnatin da ke ci a yanzu. Ko da Zara ta koma wajen aikinta. To masu sauraro, sai ku biyo ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance cikin.